Tanajin da ake wa zaɓen 2027, na rantse da Allah ba a yi wa tanajin harkar tsaro a Najeriya kashi 1 bisa ɗarin shi. Ba yi. Mutanen malam kullum kulle-kulle suke yi. Yanzu gashi nan sun fara neman account number ɗinku. Wasu ma a gidaje ana zuwa ana karɓa na mata. Bayan an ka account number, za a haɗa da voters card. Ka ba da voters card naka, saboda haka za a je za a ɗauki lambar voters card ɗinka, sannan da account number ɗinka. Maimakon yanzu taliya, tun da suka samu labari malamai sun tsitsine wa taliyan nan da suka ba da, sai suka canza yanzu makircin, sai a karɓi account number da wanda dama taimako ne za a ba da. Wannan voters card da ka ba da, Allah gafarta malam, ka sayar da jininka da addininka da mutuncinka ga azzalumai. Shi suke son su yi collating, shi yasa suka yi doka. Ku ji wani abu, zaɓen da za a yi 2027, mu ka'ida abin da muka sani, takardar zaɓe ba sai an buga stamp ɗin INEC ba. In ba a buga stamp ɗin INEC a jikinta ba, wanda za a baka ba ingantacciya ba ce. To yanzu sun sa a cikin sabuwar dokar zaɓe, ko da wannan stamp ɗin ko babu wannan stamp ɗin, kawai in dai aka kawo za a ƙirga. Ba sai dai abin da Allah ya yi ba. Wani malami ya alga ta malam, bayan an dawo sai, "Jama'a, assalamu alaikum." "Alaikum assalam, alga ta malam. Wai me ya sanya muke ta abin nan damun kanmu ne muna kaza?" To alga ta malam, ruwa, saboda in ruwa ya zo a yi noma a samu abinci. Sai ce, "To mu roƙi Allah ya ci da mu mana kawai." Wani zai ce, "Ai to ai sai an bi sabab." Eh, wannan musawai imanin ka ne wannan, ba wanda ya rusa imanin ka. Yace mu roƙi Allah ya cishe mu, ya ci da mu, mu je mu ta addu'a. Wa ke ciyarwa? Suka ce Allah. Mu roƙe shi. Wallahi akramaka Allah, garin da aka yi noma, aka yi masu kaza, ba a samu noman ba saboda fari, saboda amma mutane bi ikhlasin niyya suke ta roƙo Allah, Allah ka cishe mu, Allah ka yi. Sai da aka samu daga wajen gari ake zuwa ana sayan abinci a garin, aje a saida a waje a samu riba. Ba fa zamanin sahabbai ba. Ka san da an yi ruwan ku oh kai kai wani sahabbai ne wannan. To ba zamanin sahabbai ba, a'a, nan ƙasar Daura aka yi wannan. Allah ka cishe mu. To kai ba za ka ce amin ba? To ka bari amaloko ya kashe ka kafin shi ya mutu, ba shi kenan ba. Allah ya saka. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Ibadallah, usikum wa nafsi bi taqwallahi azza wa jal, wa sam'i wa ta'a fil ma'murati wal manhiyat daiman wa abada. أيها المستمعون الكرام، تذكروا قول الله تبارك وتعالى في محكمه التنزيل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وتذكروا يا عباد الله، فإن الإسلام هو دين الله الحقيقي الذي لا يقبل عند الله تبارك وتعالى دين سوى دين الإسلام. ولقد أرشدنا الله تبارك وتعالى إلى ذلك عند قوله سبحانه: إن الدين عند الله الإسلام، ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. فتذكروا يا عباد الله. Ikon hana kowa. Ubangiji, kai ne gatanmu. Allah, duk abin da ke damun mu a ƙasar nan, Allah ke mana maganinsa. Allah, muna gani kana maganin abun, muna gani, mun gode. Ko da baka gani ba, to duk yanda ka ga bala'i na faruwa a ƙasar nan, Allah ya taƙaita ta. Sababiyar irin wa'azukan da malaman nan ke yi, sababiyar sallar da muke, sababiyar addu'o'in da muke yi. To Allah, mun gode, mun gode. Allah ka ƙara mana. Ya Allah, kulle-kullen da ake saboda musulunci da musulmi a ƙasar Najeriya, Allah ka wargaza ta. Kuma mun gani, ya Allah, mun gode. Allah kana wargazawa. Da ana cewa musulmi su ne kidnappers, har ma wani tsinannen shugaban, tsohon shugaban CAN yana cewa wai 95 to 93 to 95% of Muslims in Nigeria are criminals. Malam, a talabijin fa, live yake magana nan fa, Amma har zuwa yanzu babu wanda ya gayyace shi, la DSS, wala NIA, wala DIA, wala sojoji, wala wane ne, ba wanda ya gayyace shi ya zo ya yi bayanin me yake nufi da wannan magana. Amma yau da wani musulmi zai shiga gidan rediyo ko talabijin ya ce Kiristoci 93 to 95% are criminals.